Na yi magana akan jahilin mawaƙin da ya mutu ya yi waƙa a Najeriya mai taken "Annabi takalminka ya fi kowa."
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, rikici yana ta ɓarkewa a dangane da ƙasidar marigayi Fadar Bege da ya bayyana cewa takalmin Annabi ya fi kowa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, wani malami ya fito ya yi magana a dangane da lamarin ƙasidar Fadar Bege ɗin, kamar yadda ya bayyana cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba, kamar yadda ya bayyana cewa dai takalmin Annabi ya fi takalmin kowa. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta mayar da martani akan wannan malami, haka zalika kowa da abin da yake bayyanawa dangane da wannan malamin. A yanzu haka wasu da yawa sun goyi bayan maganarsa, wasu kuma da yawa ba su goyi bayan maganarsa ba. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku wani cikakken jawabi da ya ƙara fitowa ya yi a kan lamarin maganar, kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin mu kawo muku, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A yanzu haka wani rikici yana nema ya ɓarke tsakanin wani malami da mutane a dangane da yadda wani malami ya fito ya kushe marigayi Fadar Bege akan ƙasidar da ya fito na cewa takalmin Annabi ya fi kowa. Kamar yadda a yanzu haka wannan malamin ya bayyana cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba, kamar yadda ya fito ya yi wani cikakken bayani wanda a yanzu haka ya bayyana cewa yanko gurin aka yi ake ta watsawa a social media, amma dai duk da haka ya bayyana cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan malamin ya fito ya magantu a kan marigayi Fadar Bege da kuma ƙasidar da ya fito ya yi da kuma takalmin Annabin. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Na yi magana akan jahilin mawaƙin da ya mutu ya yi waƙa a Najeriya mai taken "Annabi takalminka ya fi kowa." Na ce takalmin Annabi bai fi kowa ba, ba kuma na faɗi haka ba ne a matsayin cewa dan in gwada matsayin Annabi bai kai ba, wallahi azimu ba haka ba ne. Hasali ma ya kamata inda aka yanke ake tura wa jahilai aka ruɗa su, ka tsaya ka ji maganan da ayan da na kawo a gaba kafin tukunna ka ɗauki hukuncin da za ka ɗauka. Ta ma sai gashi an ruɗa hankalin jahilai, ‘yan taratsi a hidiman addini sun sa kai, ‘yan jagaliya, wai ana cewa wai cin ƙashi har da sukari, wai ɗan fim shine zai zo ya ɗauki wai lamarin addini ya saka a gaba, wai ce zai magana a kai. To kowa bari mu gaya maka, muna daidai da kai, cif da cif muke wallahi tallahi da kai. Duk abin da ka zo da shi da ka samu. Shine fage ne na ilimi, fage ne na karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu taɓa yadda wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ɗauko mana addinin ɗariƙa ya ɗaura mana shi akan addinin musulunci ba. Mu a addininmu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad bai taɓa ce takalminsa ya fi wani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗa wannan ba, wannan a addinin musulunci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda wannan malamin ya fito ya bayyana wasu maganganu dangane da wannan rikicin da yake ta faruwa a kafofin sada zumunta. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun tsinewa wannan malamin bisa wannan abin da ya aikata, kamar yadda a yanzu haka suna ganin cewa ya aikata babban laifi a dangane da wannan maganganun da ya fito yi a kan takalmin Annabi. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka, domin a yanzu haka waɗanda suke goyon bayan fadar bege a kan ƙasidar da sun fi yawa a kan waɗanda suke goyon bayan wannan malamin a kan maganar da ya fito ya yi. A yanzu haka kai ma mai sauraro na san cewa za ka yanke hukunci a dangane da wannan lamarin a matsayinka na wanda kake bibiyar waɗannan abubuwan da suke faruwa a kafofin sada zumunta. Na san cewa dole za ka yanke hukunci a kan haka. Me kake tunani? Kana ganin cewa takalmin Annabi ya fi kowa, ko kuma kana goyon bayan wannan malamin na cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.